Alhamdulillah jama'a, idan muka dawo kuma ƙasar mamaya, a har-harar da Jamhuriyar Musulunci jiya ta kai musu a babban birnin su na Haifa, inda ta hari gurare muhimmai, musamman matatan mai, babbar matatan mai a Haifa wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da ita, da kuma babbar matatar wutar lantarki wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da ita, da kuma kadaro, wato jiragen da ƙasar Amerika ta zo ta jibge a ƙasar mamaya wanda Jamhuriyar Musulunci ta zo ta tayar da ita a jiya da daddare, wanda a kiyasi ana magana cewa a yanzu haka rabi da a cikin kaso 100 wanda wutan NEPA nan take bayarwa, Jamhuriyar Musulunci ta yi sanadiyar kaso 50. Ana ta ƙoƙarin gyarawa. Shi kuma wannan matatar mai wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata kuma ta bi asalin a ta bi tanki tanki na mai reserve wanda ta lalata shi, wanda ana tunanin cewa ko da ƙasar mamaya za ta zo ta ci gaba da wannan aikin, sai ta ɗauki shekara 2 tana gyaran wannan guri ba tare ta gama shi ba. Kuma wannan boyayyen guri ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta tayar da shi a jiya da daddare, da kuma kai manya-manyan hare-hare da ta kai musu a gurare daban-daban. Amma dai ta haru wutar su, ta haru wutar ta ce kamar yadda ƙasar Amerika ta haru wutar ta, kuma sannan ta hari matatar manta ne kamar yadda ƙasar Amerika ta hari manta, wanda a bayanan sirri ana ganin wa'annan jiragen sun tashi daga babban, wato daga wannan ƙasar ne. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta tayar da Haifa, wato ta lalata matatar mai ga baki ɗaya na Haifa. Daman saura kaɗan a ciki, an lalata sauran, ba a gama gyaran su ba. To wanda yake dan musu malejin ma babu, wanda ana tunanin cewa za su shiga rashin mai na ƙasashe da dama, za su shiga matsanancin rashin mai da kuma rashin wuta. Sannan kuma ga bakin ruwan Hormuz shi ma an riga an datse, ba hanyar da za a yi mai ya zo ya kawo musu agaji, wanda a jiya da daddare Jamhuriyar Musulunci ta aiwatar da wannan aikin, ta lalata shi, kuma sannan ta lalata jiragen da suke ji da shi wanda yake da filin din mai da kuma manya-manyan kayan fada da ake kawo musu a babban airport ɗinsu kenan. Ba ta tsaya a nan ba, Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da kai hare-hare. Kuma sannan dai har yanzu muna kan gaya muku cewa fa ba a fa gama zana'iza ba. Idan fa aka gama zana'iza fa, sannan za a zo a daura daga inda aka tsaya. Ana yi har yanzu, yin ake yi, amma ba a gama ba, tunda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar musu da cewa za ta yi yaƙi ne mai dogon zango. Su ita bata iya wai irin da ba, wai a taba mu a koma gefe a dasuru, bata iya wannan ba. Yanzu ta ce ta ɗauki ne kawai a fito a yi ta ko ta ƙare, ko su ko ita. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da. To alhamdulillah jama'a, ga wata ɓanna da ƙasar America da kuma Western media suke ɓoye wa duniya akan muggayen har-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai wa jiragen yaƙi na ƙasar America a jiya da daddare kenan a kogin Fasha. Jiya da daddare sojojin America, wato a jiragen yaƙin ƙasar America, a ciki har da babban jirgin nan mai ɗaukan jirage, a yanzu magana da ke muku Jamhuriyar Musulunci ta notar da shi, ba a maganarsa. Ba a san iya adadin yawan jiragen da Jamhuriyar Musulunci ta lalata a jiya da daddare ba, wanda har yanzu sun kasa fitowa duniya su nuna duniya cewa ga irin ɓannar da aka yi musu. Jamhuriyar Musulunci bayan kai manya-manyan hare-hare a munafukan ƙasashe, sannan kuma ta juya hankalinta akan jiragen da suka kai mata hari, wato a kogin Fasha, wanda manya-manyan jiragen ƙasar Amerika ne, wanda ba maganar wai waɗanda suka mutu a ciki ba, maganar ake ma yawan adadin jiragen gabaki ɗaya, ana magana cewa ta shafe su gabaki ɗaya. Jamhuriyar Musulunci a jiya da daddare kaɗai ta kai wa babban jirgin yaƙin ƙasar Amerika, jirgi mai ɗaukan jirage, ta harba masa missile guda 117, guda 117. Wannan a yanzu haka maganar da ake yi ya riga ya noce, ba maganarsa, banda ƙananan jirage wanda ta yi amfani da Shahid Shahid, wato jirgi mara matuki, sannan da missile missile wanda ta notar da shi a jiya da daddare. Kuma duk da aka fa Jamhuriyar Musulunci lallaba su take yi, tana so a gudanar da wannan jana'izar ta sayed. Idan aka gudanar da ita, sannan za ta fito a haukacenta, kuma za ta fito a hakikaninta, sannan kuma za ta nuna musu cewa ita ba da wasa take yi ba idan su da wasa suke yi. A yanzu magana da nake muku, jiragen ƙasar American wanda yake kogin Fasha ga baki ɗaya an notar da shi. Ba a maganar mutanen da suka mutu, sojojin da suka mutu, ba a maganar ceto su da ake yi, magana ake da jiragen har yanzu suna nan suna kan nitsewa. Babu ba damar da za a je a cewa za a kai su bakin gaba a yi maganin su, babu wannan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ku ci gaba da bibiyan shafin mu, za mu ci gaba da kawo muku labari kala daban-daban. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su. Da yake shigo mana a yau ɗin nan, ƙasar America ta ƙara turo Ɗaruruwan jirage na ruwa da kuma manya-manyan jirage, wato babban jirgin ta jirage mai ɗaukan jirage, da kuma dubunnan sojoji na ƙoƙarin ƙwace island na ƙasar Iran gabaki ɗaya, wato waɗan sansanin inda Jamhuriyar Musulunci take ji da shi, inda take tonan manta, da kuma bakin ruwan Hormuz, wanda sun yi ƙarfi sosai, sun fitar da manya-manyan jirage wanda haɗin kan NATO ne da ƙasashen Europe gabaki ɗaya, wanda yanzu haka suna nan suna ƙoƙarin tinkarar Jamhuriyar Musulunci, wanda ga su nan kuna kallo. Wannan jiragen da kuke gani sojojin ƙasar America ne, kuma ce NATO, da kuma wa'annan ɗaruruwan jiragen wanda ƙasar America ne ta turo bayan ɓannar da aka yi mata jiya na yunƙurin cewa ko a yi nasara ko su yi nasara. Mu kuma bi iznillahi mu ne za mu yi nasara. Saboda haka jama'a, a dage da addu'a, yanzu ne aka fara. Sun fara, ita ma ta fara. Sun fara da ƙarfi, ita ma ta fito da ƙarfi. Ana nan ana gwamzawa, ba a gama ba, amma yanzu ga wani dandazon shiri, wato dandazon sojoji wanda Jamhuriyar Musulmi, wanda American ta ƙara turowa, wanda suke ƙoƙarin su ƙwace island da kuma bakin ruwan Hormuz, ko kuma ma a ce su yi mamaya a ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ga baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a, yanzu ne aka fara jama'a. Yanzu ga gashi nan jiragen ta na jiya an lalata su, sojojin ta na jiya an kashe su, wanda gawakin su ma ba a samu karɓo su ba. To a yanzu wannan dai da kuke gani suna nan suna tunkarar Jamhuriyar Musulunci, bi iznillahi ko ba za su koma ba, bi iznillahi jirgi ko ɗaya ba zai koma ba. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulman duniya ga baki ɗaya, ku dage da addu'a, a dage da addu'a. Sun sa wannan ƙasar ita kaɗai a doron duniya, sun sa ta a gaba, kuma sai sun kawo ƙarshen ta, wanda aka haɗa da munafukanta da makotanta da dukkan al'ummar duniya, saboda ta tsaya wa gaskiya. To dan Allah dan Annaba, al'ummar musulmi a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ba wannan almusulman nasara. Ubangiji Allah ya nuna musu cewa shi ya shiga, shi yake yaƙin, ba ita take yaƙin ba. Allah ya kunyatar da su, bi iznillahi ba za su koma ba. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su da ma.
Da safiyar nan dakarun juyin juya halin musulunci na Iran sun harbo wani jirgin leƙen asirin ƙasar Amerika a mashigin Hormuz. Jama'a, wannan yaƙi ya ɓalle fa, domin tunda shugaban ƙasar Amerika ya furta cewa lalle mummunan yaƙi ya ɓalle masu, ya karya yarjejeniya, don haka da izinin Allah Iran sai ta karya su. Ku yi min sharing ɗin bidiyon nan ya shiga ko ina. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci.
Jama'a, mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, wanda a yanzu haka suna nan suna ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a wasu garuruwa kusan guda biyar, wato a Bashar da Kangar da Jas da kuma Bandar Abbas. A yanzu haka ana nan ana ta jin karan fashe-fashe da kuma abubuwan kariya a wannan garuruwan a cikin daren nan, a daidai lokacin da ake fafatawa ta ruwa da ta ƙasa. Kuma a labarin da yake zuwa mana, ana nan an shirya mayaƙan Kurdawa na bakin boda, wato na bakin bododin Pakistan da kuma sauran bododin da Iraki da sauran bododi, wanda su ma suna nan suna yunkurin shigowa ta ƙasa, wanda sojojin Jamhuriyar Musulunci suna nan suna ta fafatawa da su a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ƙarfi a da yaji dai wannan shirin suna ƙoƙarin kutsawa ne, saboda haka a taya su da addu'a a wannan garuruwan da ana nan ana ta ganin hare-hare da kuma abubuwan kariya, wanda ana nan ana fafatawa. Daman shi yaƙi haka ya gada, wannan shine buga in buga. Ba wai buga in tare bane, buga in buga ne. Da buga in tare ne, amma yanzu su ma sun fara dawo da harin, wanda insha Allah mun tabbatar da cewa mu muke da nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a, komai dai ya riga ya rincaɓe. A taƙaice dai suna so su dakatar da wannan zana'izar, ko kuma in ce su wulakantar da bakin da suka zo, ko kuma su kai musu hare-hare, inda Jamhuriyar Musulunci take ta ƙoƙarin karewa da ƙoƙarin kuma yadda za a yi a gudanar da wannan zana'izar lafiya, sannan kowa ya koma gida lafiya. Amma ba ana nan ana.